Dole sai mun tashi karatu haika. Allah sai mun tashi karatu sosai da sosai. Kuma wajen karatu ba a garaje, a hankali yake bi. Kuma wajen karatu ba a cewa an kare dan mutum ya je ya yi takardar shaida, ka je jami'a ka yi digiri ɗaya ko ka yi digiri biyu ko PhD ka yi, idan ka ɗauka ka kammala karatu, to daga lokacin ka ɗauki launin jahilci ka ratayawa kanka. Kullum kana cikin bincike. Alal akalli kullum ka karanta shafi 20, shafi 30 na wani abin da da je ba karanta ba. Ka karanta ka ɗan kenan shafi 20, shafi 30 kullum. Ko da wani yare ne, da turanci za ka karanta shi, da Hausa za ka karanta shi, da larabci ne, littafin fiqh ne, littafin balaga ne, littafin sarfu ne, littafin nahwu ne, ko ma menene, ya zanto dai ka karanta shafi 20 a kullum mafi karanci, to sai ka sha bamban da sauran. Amma idan ya zanto ba haka, kai ma kana nan gurin, ka je ka gama high Islamic, ka zo ka zauna kana malamin islamiyya, ko an baka limancin juma'a a garin ku, ko ka je ka gama diploma ka dawo shikenan ka zama limamin juma'a, ka yi alkyabba da wani katon kandiri ka riƙe a hannu, shikenan. Wallahi sai ka mutu kana jahili baka sani ba, jama'a ba su gane ba, kai ma kanka baka gane ba. Amma dole sai kana bincike. Idan kana bincike shine sai a jinjina ka, kuma sai a ji ka kana bincike. Amma da an jinjina ka an ji baka da nauyi, shikenan, ma'ana an gane baka bincike kenan. Duk abin da kai na cika ido sai ya zanto ba za a ga baka da wani nauyi. Allah ganar da mu.